Assalamu alaikum, barkanmu da dawowa darasinmu na trading. So mun yi bayani yadda ake buɗe Trust Wallet da MetaMask, yau kuma za mu yi bayani akan Tron Link. So kana jin sunan aka ce Tron Link, ka san abu ne da ya shafi Tron Network, wato TRX20 da muka fi sani. So shi ma akwai wallet da ake amfani da shi, musamman idan kana so kai transaction na Tron, baka so a yi kai a charges ɗinka da yawa. So wannan wallet ɗin da ita ake amfani, kuma tana ɗaya daga cikin wallet da za mu yi amfani da su wajen yin trading, da za mu yi training na trading insha Allah. So da fari idan ka shigo wato wajen wallet ɗinka kamar yadda suke ɗin nan, so bari mu taɓa kan Tron Link. Gashi nan na taɓa Tron Link. So kuna gani ma kun san abu ne da ya shafi Tron. Gashi nan za ku ga Tron, komai da komai nata na Tron ne. So yadda ake buɗe wannan wallet ɗin, in ka taɓa ya kawo ka nan gurin fresh, kawai sai ka taɓa wajen, gashi nan an rubuta create wallet da kuma import wallet. So za ku gansu, ga su nan option ne guda biyu. Wannan sabuwa za ka buɗe, wannan kuma idan kana da phrase recovery ka taɓa buɗewa ko kana da ita a Trust Wallet, za ka iya zuwa ka zo ka sa ta a nan gurin ta buɗe. So bari mu yi amfani da na farko tunda creating sabuwa za mu taɓa create. So in ka taɓa create, za su rubuta maka nan wajen security alert ne, sai ka karanta. An ka karanta, sai ka taɓa I understand. So gashi nan, dole sai ka tsaya ka karanta shi, ko in ce ba dole ba ne, ya dai danganta. In ka gama karantawa dai kawai sai ka rubuta I understand. In ka taɓa I understand, zai kawo ka wajen use agreement ɗin nan. So wannan shine dole sai ka yi can scrolling can ƙasa. So in ka je can ƙasa sannan zai baka dama, sai ka taɓa I agree to the terms, don't ask me again. Kawai sai ka taɓa shi. In ka taɓa shi, za su nuna maka step 1. Gashi nan, na farko shine aka ce wallet name. So a nan gurin za ka iya sa name ɗin wallet da kake so, za kuma ka iya barin sa. Sai kuma a ƙasa, bayan ka canza suna in kana so, sai kuma wajen password, sai kai creating password, strong password. In kai creating strong password, sai ka zo ka maimaita shi a nan gurin. Bayan ka maimaita, sai ka taɓa create wallet. So gashi nan za mu creating password. Mun creating password, mun maimaita password ɗinmu, za mu yi ticking a nan gurin, sai mu taɓa wajen create wallet. Step na farko kenan mun gama da shi. Sai step na biyu, shi kuma protect your wallet. So shi ma nan sai ka zo ka karanta. In ka karanta, za ka fahimci wanda za ka zaɓa. Akwai skip, not recommended, sannan kuma akwai set up recommended. So kowanne ka taɓa duk zai baka dama ka je ka buɗe wallet ɗinka lafiya lau. So amma in ka karanta shi ne sai za ka zaɓi wanda ka fi so. So ni zan zaɓi wajen skip, not recommended ɗin nan kawai na wuce, sai na je na creating. So wannan duk sabon update ne wanda da babu shi. So kun san time to time suna yin updating abubuwa. So da suka yi updating ne suka sa wannan option ɗin. So sai mu taɓa shi. In muka taɓa shi, sai mu tafi next. Na zaɓi wannan use recommended ɗin nan. So kamar yadda kuke gani, so a nan gurin za ku ga, ku ba kwa gani, so wajen da za ka yi creating password ne. In ka sa password ɗinka da kai creating, sai kuma su baka wato phrase recovery, wannan nambobin naka wanda su ne code ɗinka, wanda word ne guda 24. So bayan ka riga ka samu paper ka kwafe su, saboda a paper ɗin ya fi, saboda idan ka je ka sa su a wani guri ba paper ba, za ka iya missing ɗinsu, a misali masu sawa a email ko kuma a WhatsApp. So idan ka sa shi a paper ka rubuta, za ka tabbata ka rubuta shi komai da komai kamar yadda kuka gani sun bayar a nan gurin. So in ka rubuta su ka ajiye su, sai ka ƙara taɓa next. In ka taɓa next, za su baka dama ka ƙara sa su. In ka ƙara sa su kamar guda uku haka suke bayarwa. So ga dai yadda za su baka dama, za su baka dama. Kun ga a nan gurin sun ce min na sa number 8, sannan na zaɓe shi, sai kuma number 9, sai number 10. So idan ka duba a paper ɗin naka, kowanne za ka ga wanne word ne a gurin. So kun ga 8 shine wannan love ɗin nan, sai kuma number 9 shi kuma zan zaɓe shi a nan, shi kuma a wannan na ƙasan, gashi nan toss. Sai kuma wato na ƙarshe wanda shine number 10, shi kuma zan zaɓe shi shi ma a gida na ƙasa, gashi nan shine wannan cream ɗin nan. So kowa a haka zai je ya nasa. Bayan ka riga ka sa create wallet, so za ka ga ya rubuta maka haka, gashi nan wallet created. Kawai sai ka taɓa explore Tron Link. So da ka yi haka shikenan, ka riga ka yi creating wallet, za ka ga ya buɗe maka. So wannan shine ga wajen wallet guide, in kana so ka ɗan samu wasu bayanai akan wallet ɗin Za ka iya taɓa view detail, za kuma ka taɓa enter Tron link. So in ka taɓa enter Tron link, kawai direct zai kai ka cikin wato Tron link ɗinka inda ya fara nuna maka. Gashi nan na taɓa. Sannan again akwai wajen security quiz wanda shi ma za ka shiga ka amsa in kana so, in baka so kuma za ka iya closing ɗinsa, shi ma ba dole ba ne. So shi ma na yi cancel ɗinsa. Sai kuma gashi nan, wannan shine ainihin fuska na wato Tron link, wanda za ku ga coins guda uku ne. In ka buɗe za ka gani akwai TRX wanda shine na Tron ɗin, gashi nan za ku gan shi. Sai kuma USDT, ita ma wannan USDT ɗin ta TRX ce. Sai kuma USDT na tsakiya USDD, sai kuma USDT, wanda duka suna ƙarƙashin wato Tron network ne. So wannan shine. Sai kuma wajen creating wata wallet ɗin, shi ma in ka taɓa wajen add ɗin nan, wajen plus ɗin nan, za ka iya importing ɗin wata wallet ɗin, za kuma ka iya creating wata wallet ɗin. Gashi nan akwai wajen create, akwai wajen import, akwai wajen pair ledger, akwai wajen pair cold wallet. So duka nan type type of wallet ne da za ka iya buɗewa na ƙasan nan. Na saman nan kuma wajen importing ne ko kuma creating sabuwa. So sai kuma a wajen settings su ma akwai wajen setting na ita ma wannan Tron link ɗin tana da wajen settings. Idan kana so za ka saita abubuwa, ita ma akwai inda za ka shiga ka saita su. So wannan dai shine a taƙaice yadda ake buɗe Tron link.